Sai a jihar zama don sauraron cikakkun labarin. Najeriya da China sun jaddada sake ƙarfafa dangantakar da ke tsakaninsu yayin da ƙasashen biyu ke bikin cika shekaru 55 da fara hulɗar diflomasiyya. An bayyana haka ne yayin bikin baje kolin sabuwar shekarar kalandar ƙasar China ƙarƙashin jagorancin babbar jami'ar diflomasiyyar China a ƙaramin ofishin jakadanci da ke Lagos, Yang Yutin. Shugaban kwamitin majalisar wakilai na wato kan kyautata alaƙa tsakanin Najeriya da China, Honorable Jafar Yakubu, ya bayyana muhimmancin alaƙar da ƙasashen biyu ke da shi.
Lalle yau shine rana da ake gudanar da biki na cika shekara 55 na kulla alaƙa da dangantaka tsakanin ƙasar China da Najeriya. Kuma wannan alaƙa ne da ya ɗauki tsawon shekaru ɗaya har 55. Alaƙa ne wanda ya shafi rayuwarmu mu a matsayinmu na 'yan Najeriya ta gefen kasuwanci, ta gefen ilimi, ta gefen al'adu, wanda lalle ta gefen kasuwanci abin ya fi bayyana sosai wurin ci gaba na kasuwanci tsakanin Najeriya da China. In ka duba ka ga China ita ce ƙasa na biyu da tafiya wani al'umma a duniya. Najeriya kuma ita ce ƙasa na fari da tafiya al'umma a ƙasar lahiyar Afirka. Don haka China ba ta da kasuwa da ya wuce Najeriya a Afirka gaba ɗaya.
To bayani kenan. A Najeriya, ɗaruruwan mutane a ƙarƙashin wato jagorancin ƙungiyoyin farar hula daban-daban suka fita zanga-zangar lumana a birnin Abuja jiya Litinin don nuna rashin jin daɗin su kan gyaran dokar zaɓe da majalisar ke yi, amma take ƙoƙarin shafe wasu daga cikin muhimman batutuwan da ta ƙunsa. Masu zanga-zangar sun fusata ne dai saboda yadda majalisar ke kin amincewa da batun tilastawa hukumar zaɓe ta ƙasa sakin sakamako kai tsaye daga shafin wato daga rumfuna a shafukanta na yanar gizo. Ministan lafiyar Najeriya Muhammad Pate ya danganta rashin aiwatar da kasafin kuɗin ma'aikatar na shekarar 2025 da rashin isassun kuɗaɗe a hannu, inda ya bayyana cewa an iya samun naira miliyan 36 ne kacal daga cikin biliyan 218 da aka ware na shekarar. Pate ya bayyana haka ne a ranar Litinin ɗin nan yayin da yake kare kasafin kuɗin wato ma'aikatar na shekarar 2025 a gaban 26 a gaban majalisar wakilan ƙasar, inda ya shaidawa 'yan majalisar cewa duk da cewa an fitar da kasafin kuɗin ma'aikatar gaba ɗaya kuma an yi amfani da wasu, amma ɓangaren babban birnin ƙasar ya fuskanci koma baya a saboda hidimar tsare-tsaren kuɗi na ƙasa da ke ƙarƙashin ofishin akanta janar na tarayya. Ya ƙara da cewa tsaikon da aka samu wajen sakin kuɗaɗen takwarorinsu a Najeriya ya hana ma'aikatar samun irin tallafin kuɗaɗe da take samu daga attajirai na ƙasar da kuma ƙetare. A Mali, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin ɗaurin shekaru 2 da aka yanke wa tsohon firaministan ƙasar Musa Mara, wanda ke tsare tun a 1 ga watan Agustan bara. Hauwa Halar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
A watan Oktoban bara ne kotu ta yanke wa Mara hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 2 tare da biyan tara ga gwamnatin Mali na sifa 500,000 bayan ɗaukaka ƙarar da Mara ya yi a jiya Litinin. Kotun ɗaukaka ƙara ta sake jaddada hukuncin da kotun baya ta yanke masa ba tare da yin wani sassauci ba. An yanke wa tsohon Firayim Ministan Mali hukuncin ne sakamakon wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumunta, inda a cikinsa yake nuna goyon baya ga fursunonin siyasa da ke tsare a ƙasar. Tawagar lauyoyin Mara ƙarƙashin jagorancin Metar Montaga Tol sun ce babu wani laifi da tsohon firayim ministan ya aikata da za a yanke masa irin wannan hukuncin, inda suka kira shi da daƙile 'yancin faɗin albarkacin baka da kowane mutum ke da shi. Mara na ɗaya daga cikin mutanen da suka zaɓi kafafen sada zumunta don caccakar gwamnatin sojin Mali tun baya kifar da gwamnatin farar hula, matakin da bai yi musu daɗi ba.
To wannan kenan. Fitaccen mawaƙin Ghana Ebo Taylor ya rasu yana ɗan shekaru 90 da aihuwa, kamar yadda iyalansa suka sanar. Mawaƙin na cikin mawaƙan Afirka na gaba-gaba da suka sauya salon kaɗe-kaɗe da raye-raye ta hanyar amfani da jita. Rukayya Abba Kabara ta bibiyi tarihin rayuwar mawaƙin tare da shirya mana wannan. An kama wani jagoran 'yan awaren Kamaru na ƙasar Norway bisa zargin samun hannunsa a rikicin da ake fama da shi a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. An kama Lucas Ayaba Cho ne a ranar Talata bisa zargin wato samun hannunsu kan kalaman wato daban-daban da ya hada da shafukan sada zumunta, kamar yadda lauyansa ya shaidawa kafofin yada labaru. Cho Ya wato wani jigo ne a yunkurin 'yan aware na ƙasar Kamaru, inda sama da mutane 6,000 suka mutu, wasu kusan miliyan 1 kuma suka rasa muhallansu tun bayan ɓarkewar rikicin a shekarar 2016. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda yawaitar amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai munanan hare-hare ke ritsawa da fararen hula a Sudan. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin ƙarin bayani kan sabon tashin hankalin da fararen hula ke ciki a Sudan, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce kusan mutane 100 aka kashe tare da jikkata wasu 142 a cikin makonni 2 rak ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hare-haren tsakanin 'yan tawayen RSF da kuma sojojin Sudan. Ya tarwatsa ayarin hukumar samar da abinci ta duniya da lalata kasuwanni da rusa asibitoci da kuma gidajen jama'a a yankunan arewaci da kuma kudancin garin Kordofan. A dai ƙasar ta Sudan, shugaban hukumar ta kare haƙƙin ɗan adam ya ce akwai cikakkiyar damar hana kisan kiyashi da cin zarafin ɗan adam ɗin da aka aikata a birnin Alfasha, inda a ce an ɗauki matakan da suka dace. Kuskuren da ya gargaɗin cewa na iya maimaituwa a Kordofan, inda yanzu aka tsananta kai hare-hare da jirage marasa matuƙa. Boka ya jaddada cewa ya kamata a hukunta masu hannu a cikin ta'addancin tare da sake hana afkuwan haka nan gaba.
Wata majiyar sojoji ta shaidawa kamfanin dillancin labarai ta Reuters cewa Amurka za ta miƙa manyan ofisoshin rundunar wato tsaro ta NATO guda biyu a Naples, Italiya da Norfolk da Virginia ga jami'an Turai. Matakin dai ya zo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke cewa ya kamata ƙasashen Turai su ci gaba da ɗaukar nauyin tsaron kawunan su. Gwamnatinsa ta yi kira na samun wato kawancen soji da Amurka take mamaye da ita don ta zama ƙungiyar tsaro ta NATO a ƙarƙashin jagorancin Turai. Majiyar ta buƙaci da ta buƙaci a saka sunanta ta ce a wani ɓangare na sauya tafiyar, jami'an ƙasashen Turai ne za su karɓe ikon rundunar haɗin gwiwar NATO da ke Naples da kuma Norfolk, wanda a halin yanzu ke ƙarƙashin jagorancin wasu manyan jami'an Amurka. Duk da haka, Amurka ce za ta ɗauki nauyin uku daga cikin rundunonin ƙawancen waɗanda za su jagoranci mafi akasarin ayyukan ƙungiyar tsaron ta NATO domin samun kyakkyawar alƙibla. Babban jami'in ayyukan wato makamashin nukiliya na Iran Muhammad Eslami ya ce Tehran a shirye take ta gauraya sinadarin wato makamashin uranium ɗinta da suke da shi domin sauya fasalinsa idan har Amurka ta kawo ƙarshen takunkuman da ta kakaba mata, wanda zai kasance sauyi kan wata muhimmiyar buƙatar Amurka. Ga Azima Bashir Aminu da kundin bayanin.
To an gaishe ka, Nasiru Sani. Kamar yadda muka fara ambatawa a ɗazu, hankula sun karkata ga zaɓen shugabancin Barcelona da ke tafi a watan gobe, wanda shine zai fayyace makomar lamura da dama a ita wannan ƙungiya ta yankin Catalonia. Idan har Laporta ya samu zarcewa a wannan zaɓe da yake neman sabon wa'adi, sauye-sauye ba za su yi wa majalisar gudanarwar ita wannan ƙungiya yawa ba. Sai dai rashin nasarar shi na daga ayar tambaya kan makomar ci gaba da zaman tauraron Ingila wato Marcus Rashford a ƙungiyar. Batun Rashford mai shekaru 28 da Barcelona ta karɓo aro daga Manchester United ta Ingila na cikin batutuwan da wannan zaɓe zai fayyace walau ci gaba da zaman ɗan wasan ko akasin haka. Sai dai tuni aka hango Manchester United ta fara tattaunawa kan shirin sayan Iliman Ndiaye ɗan Senegal kenan mai shekaru 25 don wato zama cikin shirin ko ta kwana idan har tauraron nata bai samu dawowa ba. Alamu na nuna cewa Rashford da kansa ya fi jin daɗin zama a Barcelona, haka zalika ya fi samun cikakkiyar dama a ƙungiyar fiye da tsohuwar ƙungiyar tashi ta Ingila, inda yake ta takun saƙa da mai horarwa. Hatta karsashin shi wannan dan wasa ya fara dawowa yayin da ya fara samun tarba mai kyau daga tawagar ƙasa. Sai dai wannan zaɓe shi zai fayyace yiwuwar ci gaba da zamansa ko kuma katsewar mafarkinsa.
Ta kuma ƙarfafa mishi gwiwa.
Wannan haka yake. To daga Barcelona, bar mu tsallaka makwabciyar da kuma babbar abokiyar dabin ta Real Madrid kenan, inda bayanai ke cewa fa akwai yiwuwar a iya ganin dawowar tsohon manajan ita wannan ƙungiya, wato Zinedine Zidane, birnin na Madrid don karɓar aikin horarwa kowane lokaci daga yanzu. Bayanai sun ce ana tsaka da tattaunawa tsakanin Zidane da mahukuntar Real Madrid kan yiwuwar karɓar aikin horarwar a wa'adi na uku. Kodayake Bafaranshan na ci gaba da jan ƙafa bayan sanya wasu sharuɗa wanda ita Madrid ɗin ke nazarta a yanzu. Wasu daga cikin sharuɗan da Zidane ya gindaya gabanin karɓar aikin horarwar akwai buƙatar bashi wuƙa da nama a lamuran da suka shafi saye da kuma sayar da 'yan wasa don ya samu cikakken ikon daidaita tawagar tare da mayar da ita kan turba. Zidane na daga cikin zakakuran manajoji da Real Madrid ta gani a baya-bayan nan, inda ya ɗage mata kofin zakarun Turai har guda uku a jere. Sai dai fa idan har Madrid ta gaza nasarar daidaitawa da shi, bayanai na cewa a gefe guda kuma ƙungiyar tana tattaunawa da Jurgen Klopp, wato tsohon manajan Liverpool da ya aji aikin horarwa. Duk da cewa bayanai na alakanta shi Jurgen Klopp da komawa tsohuwar ƙungiyar sa Liverpool kenan tun a bara. Ita wato bayanai na alakanta shi Jurgen Klopp da komawa ita ƙungiyar tashi a bara, ita Madrid din ita ce farko da ta miƙa tayin wato fara aiki da shi wannan manaja Bajamishi. To ita ma Liverpool din a gefe guda na cikin tarin matsaloli a wannan kaka, kuma tuni ta fara duba yiwuwar sauya mai horarwa, amma sai idan har Arne Slot ya gaza jagorantar ƙungiyar wajen iya samun gurbi a gasar cin kofin zakarun Turai ta baɗi. Wato idan Reds ta gaza kammala kakar bana a sahun 'yan hudun saman teburi na gasar Premier Ingila. Shan kayi na baya-bayan nan da tawagar ta Slot ta sha ita ce a hannun Manchester City da kwallaye 2-1. Duk da kasancewar Reds ta fara zira ƙwallo, amma City ta farke ta kuma ƙara a daren shekaran jiya Lahadi. To tsawon lokaci magoya baya suka shafi suna kiraye-kirayen ganin an sauya mai horarwar, amma sai a yanzu ne mahukuntan ƙungiyar suka fara magantuwa.